النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، ina mana sallamar musulunci. Ni mai magana a farkon farawa sunana Abubakar Hamza. Zan kasance tare da masu kallo, masu bibiyanmu cikin jerin darussa kan falalan uwayen muminai, matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Muna fatan Allah ya ƙara yardarsa a gare su kuma ya yardar da su wa mutane. Waɗannan darussa ɗin zan fara su da, a matsayin gabatarwa, zan fara su da ambaton muhimmancin karantan ko sanin tarihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma magabata na ƙwarai. Lallai Allah subhanahu wa ta'ala a farkon farawa ya turo manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam da shiriya da kuma addinin gaskiya don ya ɗaukaka shi, addinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi, addinin musulunci, don Allah ya ɗaukaka shi akan addinai gaba ɗayansu, ko da kuma kafirai sun ƙi. Bayan zuwan wannan annabi da wannan addini daga wajen Ubangijinsa Allah subhanahu wa ta'ala, mutane dangane da imani da shi da kuma kafircewa da abin da ya zo da shi sun kasu kashi biyu. Ko wadda suka yi imani da shi, akwai kuma waɗanda suka kafirce da shi. Na gaba-gaba daga cikin wato waɗanda suka yi imani da shi akwai manya-manyan sahabbansa da kuma iyalansa, kamar yadda kuma tun daga wancan lokacin har ƙarshen duniya koyaushe ana samun waɗanda suka yi imani da shi. To dai darasinmu ko darussanmu falala ne na wasu ɓangare daga cikin iyalansa, wato matansa kenan, waɗanda su ne uwayen muminai. Kuma karanta tarihinsu su da ma sauran sahabbai da kuma magabata na tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, da sanin yadda suka yi gwagwarmaya suka ba da gudumawa wa wannan addini ɗin har Allah ya ɗaukaka shi, da kuma yadda suka sadaukar da dukiyansu da rayukansu wajen ganin addinin ya ɗaukaka. Sanin haka da bibiyansa da neman sanin haka ɗin daga littattafa, tun daga littattafan da aka rubuta a kaman ƙarni na biyu, irin su littafin Ibn Hisham da Ibn Ishaq na tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda kuma a ciki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kasancewan ba shi kadai yayi rayuwarsa ba, yayi rayuwarsa ne a cikin al'umma. Wato a lokacin da suke ambatan tarihinsa tun daga haihuwarsa har zuwa lokacin da Allah ya ɗauki ransa, sun ambata mana kuma irin ƙoƙari da gudumawa da gwagwarmayan da sahabbansa gaba ɗayansu da kuma irin gudumawa da matansa su Khadija, su Aisha, su Sauda da dai sauran matan suka bayar wajen ɗaukaka da ci gaban wannan addini mai albarka. Sanin waɗannan daga waɗancan littattafan da kuma littattafan da aka yi bayan waɗancan, kamar a ƙarni na uku, na huɗu, na biyar, har wannan zamanin da muke ciki, da kuma ma littattafan da za a rubuta kan falalansu, wadda kuma za a ɗauko su ne daga Tushe, daga littattafa na farko. Lallai sanin irin abin da suka yi yana ƙara wa mutum son su da ƙara sanin matsayinsu da kuma ƙara imani wa bawa. Don haka wannan yana nuna, ko kuma wannan gaba ce ɗaya daga cikin gaɓoɓi masu yawa da suke nuna muhimmancin sanin tarihin sahabbai gaba ɗaya da kuma matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam a keɓe. Dalili na biyu ko abu na biyu da zai nuna muhimmancin sanin tarihinsu, ko da kuwa ba mu ce sanin tarihin nasu wajibi ne kamar yin sallah, kamar yin azumi, kamar yin biyayya wa iyaye da duk abubuwan da Allah ya wajabta ba. Abu na biyu, lallai son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tushe ne daga cikin tushe da yawa da addinin Musulunci ya zo ya tabbatar da su, har ma ya kai cewa nassosin shari'a, ayoyi da hadisai sun kore imani asalinsa ko kuma cikarsa ga wadda bai so Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Lallai mutumin da baya son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama baya son sa gaba ɗaya, wannan alama ce ta rushewan addininsa. Ko da ya riya cewa shi musulmi ne, matuƙar yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ba musulmi ba ne. Sai kuma son wani abu fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma yana nuna tawaya a cikin imani, imanin bawa. Ko da ko wannan abin da bawa yake so ransa ne, abin da bawa ya fi so ransa ne akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana a hadisin Ibn Abbas, wadda ya hakaito cewa Umar radiyallahu an ya ce, "Ya Rasulullah, kai ne na fi so, kai ne na fi so in ban da raina da ke tsakanin, da ke cikin ƙirjina." Wato in ban da dai kaina, kai ne mutum na biyu da na fi so. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce har yanzu imanin bai cika ba. A nan abin da ake korewa shine cikar imani. Yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana son kansa, sai dai ya fi son kansa akan me? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce imanin bai cika ba. Yayin da a can gaba ta farko kuma abin da aka kore ga wadda gaba ɗaya baya son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine me? Imanin ne. Kenan bai ma zama mumini ba. Duk mutumin da ya ƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ba musulmi ba ne, wannan ba musulmi ba ne. Nassoshi na shari'a kamar yadda na ambata, musamman aya da take cikin Suratu Tauba, wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, "Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi inna Allaha la yahdi al-qawma al-fasiqin." Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni wa ma'aiki Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam da cewa ya shelanta wa mutane, idan har iyayenku da ‘ya'yanku da ‘yan uwanku da danginku da dukiya da kuka neme ta da kuma kasuwancin da kuke tsoron rugujewan hannun jarinku da kuma gidaddajinku da kuke so, su waɗannan abubuwan su kuka fi so akan Allah da manzonsa da kuma addini da jihadi, to ku zauna har sai Allah ya zo da al'amarinsa. Lallai Allah baya shiryar da mutane fasikai. Kaga kenan idan bawa ya zama baya son abubuwa guda uku na ƙarshe ɗin nan, baya son Allah, baya son manzonsa sallallahu alaihi wasallam, sa'an nan kuma baya son addinin Musulunci, wannan kan ba musulmi ba ne. Idan kuma ya zama yana son waɗancan abubuwa guda takwas da aka ambata, sai dai ya fi son su akan son Allah da son manzonsa sallallahu alaihi wasallam da son addini, to wannan kuma fasiki ne, kamar yadda ƙarshen ayan nan ta bayyana. Allah subhanahu wa ta'ala a nan ya mana umarni da cewa Mu fi son sa, mu fi son annabinsa sallallahu alaihi wasallam, sa'an nan kuma mu so addinin musulunci, bal mu fi son jihadi da addinin musulunci fiye da waɗancan abubuwa guda bakwai da suka gabata. A nan ne mutum zai zama mai cikakken imani. Malamai suna cewa yawancin abubuwan da mutane suke so, wadda suke da alaƙa da duniyarsu da lahiransu, ba za su fita daga abubuwa 11 ɗin nan ba. An kuma so kaso guda ukun ƙarshe fiye da yadda kake son waɗannan takwas na baya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don ya ƙara tabbatar mana da waɗannan ma'anonin, a cikin hadisai da dama ya bayyana mana cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Ɗayanku ba zai zama mai cikakken imani ba har sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama shi ya fi soyuwa a wajensa fiye da yadda yake son mahaifinsa, namiji ko mace kenan, da kuma ɗansa, ‘ya'yansa maza ko mata, haka kuma da ɗaukacin ma mutane, wadda a cikin lafazin ɗaukacin mutane har kansa ma ya shiga ciki. Wannan kuma ya ƙara fitowa fili da hadisin da na ambata ɗazu, wato hadisin Umar, wadda ya nuna cewa ya fi son kansa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa imanin bai gama cika ba. Kenan abin da ake so a wajena da wajenka, ya kai ɗan uwa, shine mu zama mun fi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duk cikin mutane da duk cikin abubuwan da Allah ya halitta, kafin imaninmu ya zama cikakke. Yana kuma daga cikin cikar son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam son dukkan abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake son su na ibada da kuma wurare da mutane. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake son sa, dukkan ibadar da musulunci ya zo da ita, aya ya zo da wannan ibadar ko hadisi ya zo da shi, to lallai mu sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son wannan. Sa'an nan kuma mu sani Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son wasu mutane. Su wane ne? Muminai. Kamar yadda ta gefe guda kuma yake kin kafirai. Don haka bawa ya zama yana son ‘yan uwansa muminai, wannan shi ma yana cikin me manya-manyan ginshiƙai ko kuma cikar son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin kuma manya-manya da jagorori a cikin muminai su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wadda daga cikinsu kuma akwai matansa radiyallahu anhunna ajma'in, Allah ƙara musu yarda. Haka kuma yana daga cikin cikar son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wuraren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake son su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son Makka, yana son Madina. Sai ka ji kana son waɗannan wuraren kafin wato ka zama mai cikakken son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma dama a hankalce ma mutane suna bayyana cewa ƙin abin da masoyinka yake so alama ne na rashin cikar son masoyin naka. Ka iya riyawa cewa kana son wani, sai shi ko ya ce yana son kaza, sai kai kuma ka ce wannan kazan da yake son baka so. Wato cikan son ka ga wancan wadda ka riya cewa kana son nasa akwai tawaya, bai cika ba. Shi yasa idan muka duba kaman Anas dan Malik, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kasance da baya son kabewa, amma da ya ga an zo cin abinci, ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na bibiyan wannan kabewa ɗin daga cikin miya, sai ya zama daga wannan lokacin abin da da yake kinsa, sakamakon masoyinsa ya ga yana son sa, sai ya ɗora wa kansa son kabewa, shi ma kuma yana ta bibiyan kabewa, yana neman a ina aka abin ɗin kabewa. To kaga sai wannan ya nuna mana misali rayayye da ke nuna cewa son abin da masoyinka ke so alama ne na cikar sonsa, wadda la'alla da kai a karan kanka idan an duba za a iya samu baka son wannan abin. To dai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayansu, daga cikinsu kuma akwai iyalansa, matansa da kuma 'ya'yansa. Lallai son su alama ce babba da take nuna cikar son wadda ya bayyana cewa yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kenan kamar yadda ake neman mu so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da zai ƙara cika mana kuma son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mu so iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wadda a gaba gaba daga cikin iyalansa kuma akwai matarsa, kamar yadda hakan zai bayyana a darussa masu zuwa. Kenan wannan shi ma yana ƙara nuna muhimmancin wato sanin tarihin waɗannan bayin Allah ɗin, wadda in ka san tarihinsu kuma zai ƙara sa ka so su fiye da yadda da kake son su kafin ka san gwagwarmaya da gudumawa da wato ƙoƙari da suka yi wajen ci gaban wannan addini ɗin da dukiyansu da kuma jikinsu da duk abin da suka mallaka. Wannan kenan. Bayan 'yar matashiya da na yi, kusan abu na gaba da za mu ci gaba da bayani a kansa shine su matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da na faɗi muhimmancin sanin tarihinsu, wane ne su? Wato bayani akan matan ɗaya bayan ɗaya ta hanyar ambaton sunayensu da nasabarsu da kuma ƙabilansu da kuma kaɗan daga cikin gudumawar da suka bayar wa musulunci, kafin kuma mu shiga bayanin falalan su da darajansu da yadda musulunci ya ɗaukaka su ya ba su matsayi. Lallai kamar yadda na ambata, su sahabbansa ne kamar yadda kuma ta gefe guda iyalansa ne. Don haka waɗannan matayen suna da falala ta fiska biyu. Duk abin da ka sani na falalan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ayoyi da ka sani wadda suka yi bayanin falalan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da hadisai da ka sani wadda suka yi bayanin falalan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙunshi waɗannan matan kamar yadda ya ƙunshi sauran sahabbai. Wannan ta gefe guda kenan. Ta gefe na biyu, akwai falaloli na musamman wadda ya taƙaita ga matan a gaba ɗayancensu ko kuma a ɗaiɗaicensu, wato wasu ɗaiɗaiku daga cikinsu. To amma na ce dai duk kafin ambato wannan falala ta ɓangare guda, musamman ɓangare guda ɗaya, abubuwan da malamai suke ambatowa na ayoyi da hadisai kan falalan sahabbai, wannan ba zan shiga cikinsa ba. A waɗannan darussan namu zan yi bayanin wato falalansu ne da yake ɓance su, falalansu da yake ɓance su a matsayinsu na matansa gaba ɗayansu, da kuma falalolin wasu daga cikinsu wadda suka zo cikin Alkur'ani da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Su waɗannan matan, ko in ce daga farko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a lokacin da ke garin Makka da ya cika shekara 20, Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta kafin ma 25, lokacin da Annabi sallallahu alaihi ya cika shekara 25, Allah ya hukunta ya yi aure kafin ya zama annabi. A wannan lokacin matar da ya aura ita ce Khadija. Ya zauna da ita tsawon rayuwarsa na Makka har bayan ya zama annabi, wato da shekara kusan 10, domin sai da ya cika shekara 40 kafin Allah ya turo shi a matsayin manzo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da ita tun yana da shekara 25, ita kuma tana da fiye da haka, har lokacin da ya kai Allah ya masa wahayi, wato lokacin da ya cika 40 kenan, har kuma bayan wahayi shekara 10 Allah ya hukunta rasuwanta. Sa'an nan ya ƙara auren wata mata ɗin. Malamai sun yi saɓani wace ce ya fara aura bayan rasuwan Khadija. Wasu suka ce ya fara auren Sauda, wasu kuma suka ce ya fara auren Aisha. To amma dai sananne ne a tarihance, bayan rasuwan Khadija, in ma Aishan ya fara aura, to bai tare a ɗakinta ba har sai da ya je garin Madina, wato shekara ukun ƙarshen rayuwarsa a garin Makka, shekara 51, shekararsa ta 51 da biyu da uku duk yana tare da matarsa Sauda ce. Sai da ya je Madina kuma Aisha radiyallahu anha ta tare a gidansa. Kenan waɗannan su ne guda uku. Bayan su akwai Hafsa, ita ma a Madina ya aure ta. Za mu yi bayanin kuma Wane ne ita? Za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya, daga baya mu yi bayani. Sa'an nan kuma ya auri wata wadda ake kiranta Zainab bintu Khuzaima. Sa'an nan ya auri Ummu Salama, ya auri Zainab bintu Jahash, ya auri Ummu Habiba, ya auri Juwairiya da Maimuna da Safiya. Wato manzon Allah sallallahu ya auri mata 13, ya tare da mata 11 daga cikinsu, guda biyu ya sake su kafin tarewa da su. Sa'an nan ya rasu ya bar guda tara daga cikin waɗannan 11n da ya tare da su, sakamakon rasuwan guda biyu a rayuwarsa. Matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda biyu ne suka rasu a rayuwarsa. Ɗazu na ambata Khadija wadda ta rasu tun yana garin Makka. Sa'an nan kuma ta biyunsu ita ce Zainab bintu Khuzaima, wadda ita ma bata jima tare da shi ba, ya aure ta ne a Madina, bata wuce wata 2 in ji wasu malamai, wasu malamai kuma suka ce wata 3. To waɗannan su ne mata guda biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya binne su da kansa, wato suka rasu kafin shi. Sa'an nan kuma sauran dukkansu ɗaya bayan ɗaya kowa da ajalinta ya zo, ta rasu ne bayan rasuwarsa. To waɗannan bayan Allah ɗin, kafin mu ambaci falalansu, musamman kuma guda 11 ɗin nan wadda su ne malamai suke ce musu iyayen muminai, uwayen muminai, su ne zan yi bayanin su ɗaya bayan ɗaya kafin kuma mu ambaci falalan nasu. Ta farko daga cikinsu ita ce Khadija ‘yar Khuwailid. Lallai salo da zan ɗauka shine in na ambaci sunan ɗaya daga cikinsu, to zan ambaci kuma dangantakanta, nasabarta. Musamman Larabawa suna lura ko suna damuwa da sanin asalin mutum ta hanyar ambato kakanninsa, kaka na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida, na 10, na 20, suna da wannan. Sun bambanta da ƙabilu da yawa daga cikin ƙabilun duniya wajen ba da muhimmanci wa asalin mutum da dangantakarsa. Don haka ita Khadija na ce mahaifinta sunansa Khuwailid, shi kuma mahaifinsa Asad. Kenan Khadijatu ‘yar Khuwailid ne, shi kuma Khuwailid ɗan Asad ɗan Abdul Uzza ɗan Qusay ɗan Kilab. Kaga kenan a wannan gabar dangantakanta ya haɗu da dangantakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani abu da ya kamata a lura da shi cikin abin da za mu ambata, za a ga da dama daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jerin dangantakarsu, nasabarsu yana zuwa ya haɗe da dangantakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita wannan mata Baƙuraishiya ce, shi yasa ake ce mata al-Qurashiyatu al-Asadiyatu, wato 'yar kabilan Qurayshawa ne kuma ta ɓangaren wato Asad kenan. Saboda na ce sunanta shine Khadija 'yar Khuwailid ɗan Asad, don haka ita Baƙuraishiya ce ta ɓangaren Asad. Ana mata laƙabi da At-Tahira, mace mai tsarkin hali, kuma jagora ce daga cikin jagororin Qurayshawa. Khadija tana cikin manya-manyan mata da suke da tasiri tun kafin zuwan musulunci. Shi sa sayyida ce, sayyidatu Quraysh, ana mata wannan laƙabi ɗin. An haife ta, mutum haifuwanta, an haife ta a gida mai daraja da jagoranci kafin shekarar da a tarihi ake kiransa shekaran giwaye, kafin shekaran giwaye da shekara 15. Kuma ta taso a cikin gidaje masu ɗaukaka, wato an haife ta a gida mai ɗaukaka kuma ta tashi a wannan gida ɗin. Sai ta zama mace mai cikakken hankali, wato mai daraja, da ta shahara da azama da hankali da cikakken ladabi. Haka mutum yake idan ya samu kyakkyawar tarbiyya, ya tashi a babban gida kuma ya zama wato mai kula, za ka samu cewa ya tashi da azama da ladabi cikakke da hankali. Shi yasa sai ta zama wato fage ne ko kuma hankalin manya-manyan mutane yana kanta daga cikin mutanenta kenan. Allah ya yarda da ita kuma ya ƙara yardar da ita. Kafin auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin Khadija ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ta auri wani mutum wadda ake kiransa Abu Hala, alkunyansa Abu Hala, ɗan Zurara, shi kuma ɗan ƙabilan Tamimi. Ta haifa masa Hala da Hindu, shi yasa ake ce masa baban Hala, shi mijin nata, saboda ‘yarsu da ta haifa musu babba a wancan gidan kafin ta zo ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma Hindu, wato ta haifa masa ‘ya'ya guda biyu. Yayin da shi wannan mutum ya rasu, wannan fatun a jahiliya kenan, sai ta auri wani wanda ake kiransa Atiq ɗan Aiz ɗan Abdullah, shi kuma ɗan ƙabilan Makhzum. Shi ma ta zauna tare da shi na ɗan wani lokaci, sai kuma suka rabu. Shi ba rasuwa yi ba, rabuwa suka yi. Sai aka samu mutane da yawa daga baya suka zo suna ta neman aurenta. So ashrafu Quraish, manya-manya daga cikin mutanen Qurayshawa, kowa kawai sai ya zama yana ta neman ya aure ta. Amma ita kuma sai ta ƙi a wancan lokacin don ta mai da hankalinta wajen tarbiyyar 'ya'yanta Hala da Hindu, da kuma ya za ta gudanar da rayuwarta, saboda kasancewarta mawadaciya ce. Khadija a wancan lokacin sai ta shagalta da ya za ta gudanar da dukiyanta da kuma tarbiyyar yaranta. Shi ya sa ma ta kasance takan ɗauki ƙwadagon, wato takan ɗauki mazaje a matsayin 'yan ƙwadagonta, ta ba su dukiya su je su mata kasuwanci. Idan suka samu abin da suka samu, sai su raba a gwargwadon da yadda suka yi ittifaki cewa ina da kaza, ku kuma kuna da kaza a cikin abin da aka samu na riba. Har wani lokaci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya karɓi dukiyanta, ya mata kasuwanci da wannan dukiya din, ta kuma ga amanarsa, sai ta nemi shi ɗin ya aure ta. Sai ku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta alhalin yana Makka. Lokacin shekaransa, kamar yadda malaman tarihi suke ambatawa, 25. Kuma ta zauna tare da shi har zuwa lokacin da Allah ya karrama shi, ya turo shi a matsayin ma'aikinsa zuwa ga mutane. Sa'an nan ta yi imani da shi bayan turo shi ɗin, kuma ta ci gaba da ƙarfafansa, ta taimake shi, har ma abubuwa da yake ɗaukansu da girma takan wato taimaka wajen sauƙaƙa masa abubuwan da ya ɗauke su da girma, ya tsorata da su, tana nuna masa abubuwa ne masu sauƙi, kuma Allah yana tare da shi, Allah ba zai tozarta shi ba. Don haka sai ta zama wato ta zama ita ɗin rayuwarta gaba ɗaya tafi ga musulunci da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta zama wato kamar wazirinsa, kamar wazirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta cikin gida kenan. Kuma Khadija ta rasu ne kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira zuwa garin Madina da shekara 3. Don haka bayan turo shi lokacin da ke da shekara 40, sun yi shekara 10 tare, ya cika 50, sai Allah ya mata rasuwa. Bayan rasuwansa ne da kamar shekara 3, sai Allah ya masa umarni ya bar garin Makka ya tafi zuwa Madina, saboda cutar da shi da kuma sahabbansa da mutane suke yi a Makka. Ubangiji ya masa izini cewa ya bar garin Makka ya tafi zuwa garin Madina. To dai ta rasu kafin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 3 a ingantaccen magana. Akwai magana da take nuna cewa ta rasu ne kafin hijirar nasa da shekara 4, ko da kuma take nuna cewa da shekara 5, amma dai abin da fi inganci shine ta rasu kafin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam da shekara 3. Kuma a wannan gaba ya kamata darasin mu na yau ya kare. Don haka sai wani haɗuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
النبي أولى.